Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na yara-yara. Shirin yara-yara shiri ne da ke koya mana karatu, rubutu, kai har ma tatsuniyoyi da waƙoƙi masu daɗi.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo.
Sunana Bilkis Amin, kafin mu ci gaba ku dakace mu.
A ba ca da e fa ga ha i ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya za. A ba ca da e fa ga ha i ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya za. A ba ca da e fa ga ha i ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya za.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara-yara. To yara na gida, a shirinmu na baya mun koyi yadda ake haɗa kalmomi da harafin ba da ɓa. Mun ga mai gaɓa biyu da mai gaɓa uku. To yara na gida, idan ba ku manta ba, muna amfani da baƙi da wasali mu haɗa gaɓa. Su kuma gaɓoɓi su za su ba da kalma. Yanzu bari mu haɗa gaɓoɓin ca. Ga wasulanmu na Hausa. A, I, O, U, E. Yara na gida, yanzu za mu ɗauki baƙin ca mu haɗa shi da wasulanmu na Hausa. Baƙin ca da wasalin A, ca, da wasalin I, ci, da wasalin O, co, da wasalin U, cu, da wasalin E, ce. Yara na gida, bari mu sake karanta su. Ca, ci, co, cu, ce. To yara na gida, waɗannan su ne gaɓoɓi da muka haɗa shi da harafin ca. Yara na gida, yanzu to bari mu fara haɗa kalma da gaɓar ca. Idan muka ɗauki gaɓar ca, muka haɗa ta da wata gaɓar ca, za ta ba mu caca. Idan muka ɗauki gaɓar ca, muka haɗa da gaɓar sa, za mu samu casa. Idan muka ɗauko gaɓar ca, muka haɗa da gaɓar ra, za mu samu cara. Idan muka ɗauko gaɓar ca, muka sa gaɓar li, za mu samu cali. Idan muka ɗauko gaɓar ci, muka ɗauko gaɓar ki, za mu samu ciki. Idan muka ɗauko gaɓar ci, muka samo gaɓar wo, za mu samu ciwo. Idan muka ɗauko gaɓar co, muka haɗa da gaɓar ci, za mu samu coci. Idan muka ɗauko gaɓar cu, muka haɗa da gaɓar ci, za mu samu cuci. Idan muka ɗauko gaɓar cu, muka haɗa da gaɓar ta, za mu samu cuta. Idan muka ɗauko gaɓar cu, muka haɗa da gaɓar na, Za mu samu cuna. Idan muka ɗauko gaɓar cu, muka haɗa da gaɓar sa, za mu samu cusa. Idan muka ɗauko gaɓar ce, muka haɗa da gaɓar to, za mu samu ceto. Idan muka ɗauko gaɓar ce, muka haɗa da gaɓar ci, za mu samu ceci. To yara na gida, da fatan kun ga yadda muka ɗauko gaɓoɓin ca muka haɗa kalma masu gaɓoɓi guda biyu. Yanzu kuma za mu yi ƙoƙari mu haɗa masu gaɓoɓi guda uku. Idan muka ɗauko gaɓar ca, muka ɗauko gaɓar ɓa, muka haɗa da gaɓar li, za mu samu caɓali. Idan muka ɗauko gaɓar co, muka ɗauko gaɓar ka, muka haɗa da gaɓar li, za mu samu cokali. Idan muka ɗauko gaɓar ci, muka ɗauko gaɓar bi, muka haɗa da gaɓar ya, za mu samu cibiya. Idan muka ɗauko gaɓar ci, muka ɗauko gaɓar ni, muka haɗa da gaɓar ki, za mu samu ciniki. Idan muka ɗauko gaɓar ci, muka haɗa da gaɓar ro, muka ɗauko gaɓar ki, za mu samu ciroki. Idan muka ɗauko gaɓar ce, muka haɗa da gaɓar fa, muka ɗauko gaɓar ne, za mu samu cefane. Idan muka ɗauko gaɓar ce, muka ɗauko gaɓar ɗi, muka haɗa da gaɓar ya, za mu samu ceɗiya. To yara na gida, waɗannan ne misalan kalmomin da muka haɗa da gaɓoɓi guda uku da harafin ca. Yanzu bari mu baku misalin kalma wanda ta faro da harafin ca mai gaɓoɓi guda huɗu. Cakarewa. Idan muka ɗauko gaɓar ca, muka ɗauko gaɓar ka, muka haɗa da gaɓar re, muka ɗauko gaɓar wa, za mu samu cakarewa. To yara na gida, kun ga misalin kalma wanda ta faro da harafin ca kuma mai gaɓoɓi guda huɗu. Kuma kun san mun koyi mai gaɓoɓi guda biyu, kuma mun koyi mai gaɓoɓi guda uku, kuma wannan ne mai gaɓoɓi guda huɗu. Kafin mu dawo mu ci gaba da cakarewa, ku dakace mu.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke
A cikin wannan shiri na yara yara. To yara na gida, yanzu za mu ci gaba da koyon yadda ake haɗa kalmomi a rubuce. Mafarkan kalmomin harafin ca ne, kuma za mu haɗa mai gaɓoɓi biyu, mai gaɓoɓi uku, kuma mai gaɓoɓi huɗu. Ga shi nan yadda ake rubuta su. Yanzu yara na gida, bari mu rubuta caca. Idan muka ɗauko gaɓar ca kamar haka. To yara na gida, kuna ganin dai na rubuta ca da babban baƙi. Yanzu za mu rubuta ca da ƙaramin baƙi. Caca. Idan za mu haɗa casa, za mu ɗauko gaɓar ca mu haɗa shi da gaɓar sa, za mu samu casa. Ca. Sa. Casa. Idan muka ɗauko gaɓar ca muka haɗa da gaɓar li, sai mu duba abin da za mu samu. Ca. Li. Cali. Idan muka ɗauko gaɓar ca muka haɗa da gaɓar ra, za mu samu cara. Cara. To yara na gida, layinmu na farko mun samu caca, casa, cali kuma da cara. To yara na gida, yanzu bari mu haɗa kalma da gaɓar ci. Idan muka ɗauko gaɓar ci muka haɗa da gaɓar ki, za mu samu ciki. Ciki. Idan muka ɗauko gaɓar ci muka haɗa da gaɓar wo, za mu samu ciwo. Ci. Wo. Ciwo. Idan za mu haɗa cizo kuma, za mu ɗauko gaɓar ci mu haɗa da gaɓar zo, za mu samu cizo. Ci. Zo. Cizo. Idan za mu haɗa coci ma, za mu ɗauko gaɓar co mu haɗa shi da gaɓar ci, za mu samu coci. Oops! Yara na gida, na ci da Turanci ne har zan rubuta H, amma ku yi haƙuri, co ne da ci. Coci. Idan muka ɗauko gaɓar cu muka haɗa da gaɓar ci, ku duba abin da za mu samu yara na gida. Cuci. To yara na gida, waɗannan su ne misalan kalmomi da muka haɗa da harafin ca masu gaɓoɓi guda biyu. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake haɗa kalma mai harafin ca kuma masu gaɓoɓi guda uku. To yara na gida, yanzu za mu haɗa caɓali. Idan za mu haɗa caɓali, za mu ɗauko gaɓar ca mu haɗa da gaɓar ɓa, kuma za mu ɗauko gaɓar li mu sa, za mu samu caɓali. Ca.
Caɓali. Idan muka ɗauko gaɓar co, yara na gida, muka haɗa da gaɓar ka, yara na gida, idan muka sa gaɓar li, ku duba abin da za mu samu. Co. Ka. Li. Cokali, cokali. Yara na gida, bari yanzu mu haɗa kalmar cibiya. Ku biyo ni ku ga yadda za mu haɗa kalmar cibiya. Idan muka ɗauko gaɓar ci kamar haka. Ci, muka ɗauko gaɓar bi. Bi, kuma idan muka ɗauko gaɓar ya. Ya, wannan ne za mu samu cibiya. Cibiya, cibiya. Idan za mu haɗa kalmar ciniki, yara na gida, za mu ɗauko gaɓar ci, mu haɗa da gaɓar ni, kuma muka ɗauko gaɓar ki, za mu samu ciniki. Ciniki, ciniki. Yanzu kuma, yara na gida, zan rubuta cefane. Ku biyo ni ku ga yadda ake rubuta kalmar cefane. Ce. Fa. Ne. Cefane. To yara na gida, waɗannan su ne misalin kalmomi da muka haɗa da harafin ca kuma muka haɗa su da gaɓoɓi guda uku. Waɗannan kalmomi su ne caɓali, cokali, cibiya, ciniki, cefane. Yara na gida, yanzu bari mu haɗa cakarewa. Idan za mu haɗa cakarewa, za mu ɗauko gaɓar ca, mu haɗa da gaɓar ka, kuma mu ɗauko gaɓar re, kuma mu sa gaɓar wa, za mu samu cakarewa. Cakarewa. To yara na gida, wannan shine misalin kalma da ya fara da harafin ca kuma mai gaɓoɓi guda huɗu. Da fatan kuna ganin yadda nake rubutawa kuma kuna tare da littafinku kuna kwafan yadda nake rubutawa. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A ba ca da e fa ga ha i ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya za. A ba ca da e fa ga ha i ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya za. A ba ca da e fa ga ha i ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya za.
To yara na gida, idan ba ku manta ba, a shirinmu na yau muna ci gaba da koyon yadda ake haɗa kalma da harafin ca kuma masu gaɓoɓi guda biyu, masu gaɓoɓi guda uku, kuma mai gaɓoɓi guda huɗu. Kuma a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yara-yara. Sai mun sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha. Ni ce Bilkis Amin nake cewa.